Wai mu da muke maulidi, wai mu ne muka manta manzan Allah, dan mun manta manzan Allah ne shi yasa muke yin maulidi, su ba su manta da maulidi manzan Allah. To yanzu ku da kuke makon sahabban manzan Allah, wato kun manta da sahabbai ne? Hmm? Eh? Yanzu kuke yi. Wato dan girman Allah, wayan nan yanzu mabiyan wayan nan mutane ba dakikai ba ne. Eh? A kafirta iyayenku akan Maulidin Manzon Allah, akan kafirta mutanen iyayenku akan bidi'a. Yanzu kuma kuna gani kuna ji suna bidi'a, bidi'ar ma a gabanku aka kirkiro ta. Makon sahabban manzon Allah nan yanzu wannan ita ce karo na biyu, shekara ɗaya ko biyu uku da ya wuce an taba yi a Kano. Yanzu kuma suka zo suna maimaitawa, ba za ku tambaye su aka kalla ku ne ma fa kuka ce mana kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce. Yanzu kuma gashi nan bayan wannan kuma yanzu an shirya za a yi bikin Qur'ani a Kaduna, a Abuja. Kwanan nan aka je taron ɗaurin aure. Idris Abdulaziz ya tambaye su, bai tabbata daga manzon Allah ba, in ya tabbata a kawo masa. Sai kake ji ba wanda ya kawo. Duk sun taru sun bar dogon gemu da kayayyakinsu da ka'aton tumbuna sun tafi Bauchi ɗaurin aure. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ce a ina ya tabbata a sunnan manzala. Mutane na bakar kumanta ba, su suka ce suna a taru ai suna ma bidi'a ne. Har yau kuma gashi nan sun ɗauke sun rikitar da al'umma, a bidiyan ake tafiya. Su kuma suna taruwa su je su yi aure. To a ina ya tabbata a taru a yi ɗaurin auren? A ina ya tabbata? Kun ce bai tabbata a sunan manzon Allah ba, a zo a taru a yi suna. Me suna, me aure? Abin da ya kawo aure shi ya kawo suna, abin da ya kawo suna shi ya kawo aure. Ɗan juma ne da ɗan jumai. Amma suka bidiyantar da taron suna, suka halatta wa kansu a je a taru a sa manyan gare a nuna isa a yi karya. Gashi nan Dutsen Tanshi ya tuhume su cewa ina ya tabbata a sunan manzon Allah. Har yau kusan sati biyu ko sati ɗaya ba wanda ya isa ya fito ya kawo hadisi ko da da'ifi ne ga inda ya tabbata a hadu a daura aure. To wayan nan yanzu karya fa duk yana wanda Allah zai ganar da shi lokaci yayi ya gane. Man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma wanda Allah ya batar da shi ba yadda za ka yi da shi, sai dai ya tafi da makkancin soyayyarsa da yake yi musu, ba Allah yake bi ba, ba manzo Allah yake bi ba. To yau kuma sai suka zo suka ware wai makon sahabban manzon Allah. La ilaha illallah Muhammadu. Abinda muke faɗa a filin maulidi aka kafirta mu, aka mushirinkantar da mu, aka bidiyantar da mu, yau gashi na har yanzu mako sukutum suka ware na sahabbai. To ina na manzon Allah? Da Allah waye a gaba? Sahabbai ne a gaba ko manzon Allah ne a gaba? Da Allah yanzu idan ka ce waye nan makiya Annabi Muhammadu ne, har wani yayi kokonto. Da Allah in aka ce wa Sani Rijiyar Lemo makiyin manzon Allah ne, sai wani ya zo ya faɗa. In aka gaya wa Dr. Mansur Sokoto makiyin manzon Allah ne, ya bar Sokoto ya zo maulidin sahabbai, amma ya kafirta masu yin Maulidin Manzon Allah. Sun bidiyantar da masu yin Maulidin Manzon Allah. Gashi kuma wannan da bakinsu suka rubuta a allonsu na taron cewa maulidin abunan makon sahabbai karo na biyu. Kuma ba abin da suke bayarwa sai tarihi. Mu ma tarihin manzon Allah muke bayarwa. Tarihin sa ran da aka haife shi, a tawasowansa abin da ya faru, da har ya zamanto ya shiga kogo Hira, da kuma mala'ika Jibrilu ya zo wajensa. Duk abin da ake tarihin shi muke bayarwa. Duk ayoyi da muka kawo muka ja saboda ingancin, saboda manufar Maulidin Manzon Allah zai karawa bayin Allah soyayyar Annabi Muhammadu. Duk mutumin da baka zauna da shi ba, ka ji kana son sa, to ka zauna da masoyinsa ne. Duk mutumin da baka zauna da shi ba, baka san shi ba, ba ka son sa, to ka zauna da makiyinsa ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce, addibu auladakum ala salasati hisalin, hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul qur'an. Ku ladabtar da ƴaƴayenku Abubuwa guda uku. Farko manzo ya ce hubbu nabiyukum, son annabinku Annabi Muhammadu. Ku nuna wa ƴaƴanku son manzon Allah. Tabbas in kana zuwa filin maulidi zaka koyi soyayyar manzon Allah. Ba makarantar da ta kai na koyar da son manzon Allah kamar filin maulidi. Wa hubbu ahli baitihi, da son iyalan gidan manzon Allah. Shi yasa muka yi ruko da su gamgam. Sannan fa daga ƙarshe ne fa sai manzon Allah ya ce wa qira'atul Qur'an. Tunda sun bar son manzon Allah, sun bar son iyalan gidan manzon Allah, sun riki gasan Alkur'ani shekara da shekaru.